Duk wanda jarinsa ma ya karye a Singa ko Sabon Gari yanzu ya da ya zama dillali. Bai sanya ake gudanar da wannan harkar ba, bai sanya ake yin ta ba, ba zai bi professional ba su nuna masa a'a na zo ana ba da haya, an zo ana neman haya, mu muke bayarwa. Zai je ya ɗauki haya ya je ya bayar. To amma idan gwamnatin jihar Kano, wadda muke kyautata mata zato ƙarƙashin shi mai girma gwamna His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ta zo ta yi tsari ta haɗa kai da mutanen mu dillalai, mu kanmu ai kaga mun samu nasara, saboda a cikin sana'ar nan muke, muna ganin abubuwan da kuskure ne, amma ba za mu iya yin wani abu ba saboda babu wata doka da ta yi bakin akan wannan abun.
To za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma matsayi.
To mai magana Isa Jibrin Isa Kaci ƙasa, shugaban ƙungiyar masu sayar da gidaje da fulotai da ba da haya ta jihar Kano, Kafada.
To za mu so mu ji ga al'amura suna ta faruwa na harkokin rashin tsaro, musamman a irin gidaje haka na unguwanni, wanda wasu ana zargin saɓanin ba da su haya ko kuma sayar da su ne ta hanyar da bata dace ba yasa ake samun irin wannan matsaloli. Wane tsari kuke da shi a ƙasa da kuma shawarwari ga gwamnati ta ganin hanyoyin da za a magance wannan matsaloli a nan gaba kada su ƙara faruwa?
To shawarwarin da ya kamar yadda ka sani ko kuma tsare-tsaren da ƙungiya take da su, ita ƙungiyar Kafada kusan shekarar mu 20 muna aiki a faɗin jihar Kano da kewayenta. To kuma ita ƙungiya kamar yadda ka sani, Bahaushe bai fiye ɗaukanta da muhimmanci ba. Ƙungiya tana ta kiraye-kiraye duba da rashin tsaro da muke da shi a faɗin jihar Kano da ƙasan ma gabaki ɗaya. Lalle a kula, saboda babban inda muke samun matsala harkar hayan nan ita ta ba mu take ba mu matsala. Mutum ya shigo cikin jihar Kano, ba fa hotel zai tafi ba, gida zai zo ya ce yana nema zai kama, ko kuma in mai ƙarfi ne zai sai fili, daga siyan filin nan zai zo ya gina gida ya zama abokanan mutanen unguwa da shauransu, sai da daddare ya dinga shigowa da abubuwa iri-iri. To ganin duk irin waɗannan abubuwan da ake ta yi a ci barkatai, ita kanta gwamnati ta himmatu wajen zama da mu. Mun yi zama wajen sau biyu zuwa sau uku akan ya za a yi a gyara waɗannan abubuwan. Kuma gaskiya mu da muke gudanar da waɗannan mu'amalolin, mu ma 'yan jihar Kano ne. A duk sana'a da ka sani akwai hanyoyin da mutum zai bi shi ma ya ba da tasa gudunmuwar. To muna ta kiraye-kiraye kamar yadda ka sani, shi Bahaushe bai ɗauki ƙungiya da muhimmanci ba. Yanzu mutum ne za ka ga yana gudanar da harkokinsa a unguwa da shauransu, amma ba zai ƙungiya ba. Kuma za ka ga ya je ya buɗe ofis, kuma in matsala ta faru sannan fa zai zo ya ƙungiya. In ka ce ba shi da rijista, a ranar zai rijista, a ranar zai kawo maka complaint, a ranar kuma yake son ka taimake shi. To ganin ana ta wannan a ci barkatai din, harkar dillanci ce a magana ta gaskiya ta cika ta tumbatsa. Duk wanda ya rasa abin yi yanzu ya zama dillali. Tsohon famanan sakatare ya zama dillali, tsohon ɗan majalisar tarayya ya zama dillali, tsohon ɗan sanda dillali, tsohon soja dillali, tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayya da na jiha in ya gama aiki ya zama dillali. To duk shigowa ake, duk wanda ya gama abin yi yana ganin a'a ga wata harka da ta shafi rayuwar al'umma da dole ce sai an yi ta, saboda harkokin nan namu fa dole ne sai an yi su. Dole sai ka zauna a gida, in ma baka da shi dole sai ka kama haya, in kuma kana da kuɗi dole sai ka sai fili ko ka sai gida. To kaga harkar tamu in ka cire ci maka mutum zai ci abinci, to kuma sai muhalli. Harka ce da ta zama dole. To shi isa maneman harkar masu demand, ba sai da zan kira abin masu nema da Hausa, sun yi yawa a cikin harkar. To shi isa ta cika ta tumbatsa, duk wanda jarinsa ma ya karye a Singa ko Sabon Gari yanzu ya da ya zama dillali. Bai sanya ake gudanar da wannan harkar ba, bai sanya ake yin ta ba, ba zai bi professional ba su nuna masa a'a na zo ana ba da haya, an zo ana neman haya, mu muke bayarwa. Zai je ya ɗauki haya ya je ya bayar. Bayan mu duk a ƙungiya ko wanda yake biyayya ga ƙungiya muna ba da tsare da guidelines, muna da form na tenancy form. Tenancy ɗin nan da abubuwa suka yi ta zuwa SS, mun je mun zauna da su, suka ce to bari mu muku tsari, mu ba ku wata guidelines da in mutum ya zo zai karɓi hayan nan a bashi. To kamar yadda ka sani, wani in ya zo an bashi ma forms ɗin ya duba ya ga sharaɗan, saboda cewa muka yi in mutum ma'aikacin gwamnati ne kamar ɗan sanda ko aikin federal government yake, ya kai wa ma'aikatarsa ta mana stamping, eh ma'aikacin wannan gurin ne. Kaga mun tseratar da dillalin mu, ko da ya zo ya yi wani abu wanda yake na ba daidai ba, to idan muka bi za mu zo mu ce ah to ai ba da hayan nan mun ba da ita cikin tsari. Ko da kare shi za mu yi in mun je gaban SS ko 'yan sanda, a ya ba da shi bisa doka da oda. Idan kuma ya ce ɗan kasuwa ne shi bai san kowa ba, je ka gurin dagaci da mai unguwa. Su a matsayinsu na iyayen ƙasa akwai tsare-tsaren da za su bi. In ya gamsu da shi, eh lallai can ɗin ya taho ne saboda rashin tsaro, to zai saka mana hannu kafin mu bashi haya. To amma abin takaici, abin mamaki, sai kaga duk waɗannan tsare-tsaren mafi yawancin mutanen mu ba sa bi. Kurin abin da aka fi ganewa, a in mutum ya zo zai karɓi hayan nan, kurin a ɗauki hayan nan a bashi, sai matsala ta faru za a zo. Kamar da ka sani, A cikin namu akwai waɗanda fa ba sa biyayya ga ƙungiya. Akwai dillalan tsaye, akwai su dillali shaho, su ne ba su da rajista. Sannan kuma ana ta samun matsaloli a cikin wannan harkar tamu. A harkar nan tamu harka ce da ta ƙunshi kuɗi mai yawa. Mutum ne ya tattara kuɗinsa ko ya yi tari ko ya yi wani abu, yana son gida ko fili. To idan ya zo kai kuma cikin minti 2 ko kwana 1 ko 2 zai tattaro wannan kuɗin ya bayar, ƙarshe a zo babu. To shi isa ƙungiya ta shigo take ta wayar da kan al'umma, duk wanda za a yi hurɗa nan da shi a tabbatar ɗan ƙungiya ne. Ta ina za ka tabbatar? Ni yanzu kaga ID card ɗina gashi nan. Duk mutumin da ya zo za ku yi hurɗa da shi, ka tabbata ya baka ID card, kuma ID card ɗin ne ya zama na ƙungiyar Kafada. In dai ya yi maka wani abu wanda yake na ba daidai ba ko ya saba shari'a, to mu ka kawo shi. Ba mu yi wa mutum ID card sai yana da garanto a unguwa ko kuma wani mashahurin dillali ya tsaya masa. Kuma muna kira ga mutanenmu, duk wanda za ka yi wa garanto, to fa ka sani duk fa abin da ya je ya jawo, to kai ma fa kana hannu. To gaskiya hanyoyin da muke ta bi kenan. Alhamdulillahi, ba abin da zamu ce da gwamnati a ganin advocacy da kiraye-kiraye da muke da kuma 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu irin civil society, sun ga irin gudunmuwar da muke bawa al'umma, kuma suna ta kiraye-kiraye, suna ta kiran mu akan saminoni, kuma za su shige mana gaba wajen gwamnati wajen rubuce-rubuce akan ita wannan harkar tamu. Ya kamata a samar mata da hukuma. Samar mata da hukuma shine ko mutum baya biyayya ga ƙungiya, duk inda wani dillali yake a faɗin jihar Kano ko local government, loko da sako, mun san inda suke zama, mun san inda suke. Duk wanda ya je ya jawo wata masifa da za ta damu al'umma, wallahi al'azimu sai mun nuna shi, kuma sai an bi shi, sai an nemo shi, sai hukunci wanda gwamnati ta tanada an tabbatar ya aiwata a kansa.
Amma kana so ka ce a kamar hukumar ƙasa da kuma hukumar tsara birane, babu wani sashi na musamman da ke kula da irin wannan al'amura naku na ba da haya da kuma cinikayyar gidaje?
To kamar yadda ka sani, abin da ya sa muke kiraye-kiraye a mana wannan hukumar, ita Ministry of Land ko KNUPDA, hukumar tsara birane, kamar yadda ka sani ayyukansu suke. Ministry of Land gwamnati ta kirkire ta domin ta yi garuruwa, ta tsara layout da shauransu, ita kuma can ta tsara birane. Kamar yadda ka sani suna ayyukansu ne, muna aiki, amma babu inda wani aikinsu aka kira mu, mu da muke sai da gidaje da fulotai da ba da haya. Kamar yadda ka sani ayyukansu suna gefe suna yi, mu ma muna yi. Kurin ayyukanmu ne sun ta'allaka da su, tunda filin nan in na gwamnati ne, in sun yi mu ne muke siya mu gina, mu developers ne. Ka fuskanta? Aikinsu daban, su su issuing takarda da waye, amma aikinsu bai shafi namu ba. Kurin dai suna yin takardu da shauransu. In za mu saya fulotai mukan shiga Ministry of Land mu je mu duba. Ayyukansu daban, namu daban, kuma ba aikin wani wanda ya shiga.
Kuma kenan kamar yadda kuka fara da ƙungiya, kila kuna sa ran nan gaba kenan a shigo da abin a gwamnatance, a mai da shi hukuma domin ta zama tana ƙarƙashin gwamnati.
To gaskiya dama hukuma ita muka fi buƙata. In aka yi hukumar nan, mafi yawancin gidajen nan da ake gani ana yin su wasu ba bisa ƙa'ida ba, ana yin abubuwa wanda yake na a ci barkatai. Amma idan ka samar da hukuma, mu kuma da muke cikin sana'ar, ya zamto cewa duk ƙaramar hukuma, duk shugabanmu na Kafada da yake ƙaramar hukuma, misali Gwale Municipal da shauransu, ka saka shi a cikin wannan. Mu kuma muna da wakilci duk wata mazaɓa da ka sani, muna da chairman ɗinmu, kuma muna da tsare-tsare. To duk wani abu da aka zo ake na ba daidai ba, ko na ba da haya ne, ko na ginin bisa kuskure, ko kuma na wani abu da ya shafi harkar ƙasa, to kaga za mu sauri mu rahoton ma gwamnati domin ta ɗauki mataki. Saboda yanzu lokaci ne na mutum yana ganin yana abu, baka da wata doka da ta zo ta sa kai masa magana, to sai ya je ta yin abubuwansa bisa son zuciya da kara zube da shauransu. To amma idan gwamnatin jihar Kano, wadda muke kyautata mata zato ƙarƙashin shi mai girma gwamna His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ta zo ta yi tsari, ta haɗa kai da mutanen mu dillalai, mu kanmu ai kaga mun samu nasara. Saboda a cikin sana'ar nan muke, muna ganin abubuwan da kuskure ne, amma ba za mu iya yin wani abu ba saboda babu wata doka da ta yi bakin akan wannan abun. Amma yanzu shigowar gwamnati, idan aka samu wata doka da za ta yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da harkokinmu, kaga mu an taimake mu, za a yi harka lafiya, gwamnati ita ma lafiya, kowa lafiya. Duk wani abu da muke ganin na ba daidai ba, za mu yi sauri mu sanarwa da gwamnati domin a ɗauki mataki akan waɗannan abubuwa.
Muna godiya.